من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم، وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا تستغفرنا بها أمام الغالب وذوق الذائقة أمام النبيين والمرسلين أما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أما لا يتركوا غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها كل ما قرأنا أو سمعنا أو علمناه أو فتحت به علينا كل ما جئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يئوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أتم بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ ادري لنا بهذا المعمل والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 10 a cikin suratul Safi, inda Allah madaukakin sarki da mana bayani wato akan kasuwanci wanda ka tsayar da mu daga azabar Allah mai radadi, da Allah cewa: ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Wannan aya dalilin saukar da su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce da dai mun san mafificin ayyuka cikin aiki wanda Allah ya yi, da mun ci gaba da yi. To sai ɗaya ga aya aka saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Wani kaji kuma ce a'a, wacce magana ce ta Usman Maf'ud wanda in yayi niyyar wato shi rabu da cin abinci mai daɗi, ya rabu da ɗaukar tuwa mai kyawu, ya dinga yin azumi kullum, ba shi kwana kwana yake yi sallah, sannan kuma ya nisanci iyali da sauran irin su ne. Wani kawai ya ce ka sauka sababin wannan. Malamai dai sun daɗa suna bayani. Shi Allah ta ya yi wa ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, hal adullukum, ko kuna so in gwada muku, ala tijaratin, ga cin kasuwa, wato ga kasuwanci, tunjikun, da kaɗar da ku, da takafi tunjikun wata jidi tuna jikun, da kaɗar da ku, min azabin alim, daga azaba a bisa markaɗi, mu'ulamin a bisa markaɗi. Ba ka nan kamar dai ka ce su a zuci na muna so Allah ka gwada mana. Wa Billahi. Na farko shi ne ku dawama da dumuna, ku dawama alal imani, wato kan imani da billahi da Allah wa rasulihi, ku dawama da imani da manzon Allah. Wa tujahiduna, sannan ku je ku yi jihadi, ku yaki fi sabilillahi, a cikin kawai Ubangiji. Shi an ruwa na cewa kuma Annabi Muhammad wa mubarak ummati al-jihad wa jihadi bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku. Dukiya ku taimaka ku bayar saboda Allah. Jihadi, ku gina makarantun ne, ku gina masallatai ne, ku gina rijiyoyi, duka jihadi ne. Ko kuma ku sai makamai a basuwa don tattalin shirin wato ta ko ta kwana ga makiya. Wa an ku ko sannan ku mika da kawo da kuma kawo nan. Bayan wannan ku mika kawo nan ku halarci abin da kanku. Zalikum, wancan nan ku, khairu lakum, shi yafi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun ga wato kun sani inda cewa shi khairun ta'lamuna, kai annahu cewa shi khairun, shi ya yi ku gare ku ba ma ku aikata. Ya gafir lakum, in kuka aikata shi.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce tabaraka ta'ala, in kun yi haka, Allah ya ce da wurin jawabu shartin ya fi sharadi na wato muƙaddarin, wato abin kaddarawa, ma'ana wani in tauba in kuka aikata wato wancan ka ya gafir lakum, Allah ya gafarta muku zunubanku zunubanku, wa yadkhulukum, shi shigar da ku jannati, aljannoni da suke tajrimin ta rana, ƙoramu na gudana wato a cikin waɗannan aljannoni, ƙoramu daban-daban, ƙoramar ruwa, ƙoramar zuma, ga sunan dai, ƙoramar giya irin ta sha, ga sunan dai, ba masakin dai ba, da kuma wato wuraren zama ɗai mata wato da dada mai kyau, mai daɗin zama. Sai wanda daga cikin sahabbai wato sai ya tambaya, ya ce ya tambaya Abu Hurairah, ya ce ma Abu Hurairah wato shuwai kuma sakin ɗai wata da nan mi a haka nan? To sai aka ce, sai wanda aka ce ma an rubuta daga Hassan. Hassan ya ce ya tambayi Imrana bin Husaini, ya tambayi kuma Abu Hurairah an ƙarfi ta daga bayan da ana da cewa masakin da ɗaya ba. Fa ƙara Abu Hurairah ya ce ala kabir safarata, wato ka ba da inda wanda ya sani, inda masani ka kawo kamar inda wanda ya santa. Ya ce wannan magana da ka tambaye ni, sa'atu Rasulullahi anha, na tambaye manzon Allah cewa menene masakin dai ba. Wa qala, sai manzon Allah ya ce mini wato ƙasar wani daidai na wato min lulai, wato na daga lului fil jannati, da cikin aljanna. Fi zalika ƙasar, a cikin wannan benen, sabuna dara, akwai gida 70. Gidan nan kowane su an gina shi ya kuta da hauraki daga dai ya kuti dai guda. Fi kulli dara, a cikin kowane gida, sabuna mai akwai ɗaki ɗaki daban-daban har guda 70. Kuma ɗakin nan an gina shi da jan zama jani daga zabarjad khadra Firashin akan kowace mita ɗaya akwai 70 imra'atan, wato mace guda 70 minan hurul ini na mata hurul aini, masu manyan manyan idanu, masu babban idanu, masu manyan idanu. Fi kulli baitin, a cikin kowane kuma ɗaki, 70 ma'idatan, akwai ainihin wato ma'ida, akushi daban-daban guda 70. Ala kulli ma'idatin, akan kowace ainihin ma'ida ko da akushi, 70 launa, akwai launi 70 min ɗan na abinci. Fi kulli baitin, a cikin kowane kuma ɗaki akwai 70 wasiban, wato bawa 70, aw wasiban da ko akwai kuwa 70. Wa yu'ti Allahu al-mu'mina, Allah kina ba mu'mini min al-quwwati, wato daga ƙarfi, wato fi gadatin wahid, wato Allah madaukakin sarki kina ba kowane mu'mini wato daga ƙarfi, wato kowane yini, wato kina ba mutum cikakken ƙarfi wanda ya zau ma ya ci ala zalika kullum, wanda suke zai samu ƙarfin da zai samu da waɗannan mata dukkan. Allah ya samu dace. Wannan shi a masakin da yi ba. Fi jannatin adn, a cikin aljannar zama, jannatin kamata aljannar zama, zalika al-fawzul azim, zalika wancan ranka wannan ni'ima, al-fawz shine rabo al'azim babba. Wa ukra.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Allah ya ce wa ukra, kuma da wata, wato da hikuna, wato da kuke son da mina da shine nasar min Allah, wato taimako daga Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku rinjaya akan makiyanku ta kowane hali. Wa fatahun qaribin, sannan kuma da buni makusanci. Wa bashirin mu'minin, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka faranta mu'minai bin nasari, da samun wannan taimakon. Allah zai ba ku rinjaya kuma ya ba ku. Wal fatahi, kuma da fatahun kan Allah ya ba ku. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله، كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma da kuka yi imani, kunu ansara lillah, kunu ku kasance ku zamo ansara mataimaka lillahi ga addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ku zamo wato mataimakan addinin Allah. Idan kuka taimaki addinin Allah, shi ma Allah zai taimake ku. Sannan wa yusabbit aqdamakum, ya tabbatar da daga. Allah ya yi wannan sabon manzon Allah, sun samu natsuwa, sun samu kwanciyar hankali, sun yi daɗi lidinihi ga addininsa. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a kuma, bil inabati, Ansarullah, kunu ansarullah, ku zama mataimakan addinin Allah ne. Allah kama kala ila har zuwa ƙarshen magana, har ma'ana kama kana hawariyuna, kama da hawariyawa sun kasance, kazalika haka nan. Wato addalu alai, wato mai gwani ga wannan, kala ya ce, kala Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam ya ce lil hawariyina, ga hawariyawa, manan sare Allah, wa kadina an mataimaka na zuwa ga ainihin addinin Allah, wa kadina an mataimaka na wanda za mu je wato mu taimaki addinin Allah da su. Ai wannan ansaru waɗanda na an mataimaka, allazi waɗanda ya kunu da ma'i da talabuwa tare da ni mutawajiya, ina mai fuskanta ko muna mai masu fuskanta ila nusratin lahi, zuwa ga taimakon addinin Allah. Qala hawariyuna, sai hawariyawa suka ce, wato na mu ansarun lahi, mu ne mataimaka addinin Allah. Wal yuharu wal hawariyuna afiya Isa, zababbi Isa, waɗanda an zababbi ne, kowane mutum yana zababbi waɗanda an wato makusanta ne. To waɗanda su ne an zababbi Isa, waɗanda yan gari da shi an annabi Isa. Wa hum awwalu man amana bihi, su ne waɗanda farko wanda suka bayar gaskiya da annabi Isa. Waɗanda sun zamo isnai ashara rajulan, wato namiji 12 ne, minal hawila, daga hawila. Wa bayanu, wato shine wani alkhalisu dinda hawari, wato waɗanda farkon farare tas. Wakila ake kafin sun zama ƙasƙanina, masu wanki da guga, yuhawiluna siyaba, wato suna haskaka zuwa, ai yubayyinuna, suna haskaka zuwa. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, da wasu wata jama'a, wato min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, fa amana, suka imani bi Isa da Isa. Wa qalu, sun ce, innahu Abdullahi, Isa bawan Allah ne. Rufi'a, an ɗaukake shi da sama zuwa ga sama. Waɗannan su aka ce mai Islamiyya ko Isra'iliya. Wa kamar ɗa'ibatu, wata jama'a su kuma zuwa kafirce, su ma duka uku ne, wato da kawai don rance su inda wuce Isa ibn Lahi, wato ɗan Allah ne. Waɗannan su ko su aka ce ma Malkaniya. Rafahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka zuwa gare shi. Wato muqaddamatul da'ima, waɗannan jama'a guda biyu waɗanda aka kafirai, wato sai suka ji wada junansu, suka yi suka sai junansu. Wa ayyana Allah ce muka ƙarfafa kawaida ba ƙarfafa alladina amanu, waɗanda suka imani bila ɗa'ima daga cikin waɗannan yankin jama'a guda biyu, ala aduwwin ga maƙiyansu, a ƙa'imatul kafir, wato sai ita ce jama'a kafira. Wa aka suka waye gari zahiri da suna masu rinjaya, galibi da suna masu rinjaya wannan maƙiyan. Haka aka yi masoyan Annabi Isa, waɗanda a wato yan gari kashe dinsa, waɗanda suka tsaya a kan abin da ya tsaya cewa Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba salisu nasu ba, a Isa ba wa Allah ne. Waɗannan su aka ce ma Islamiyya ko kuma Isra'iliya, sunan su kenan. Waɗanda suko da jama'a nan kashi na biyu, suka kashi uku, waɗanda suka ce Isa Allah ne, waɗanda suke sunansu wato Yaqubiya. Waɗanda suka ce Isa ɗan Allah ne, sunansu Markaniya. Waɗanda suka ce Isa Allah, Allah Allah, Maryam Allah, su ko waɗanda suka ce Mansuriya. Shi ne suka ƙungiyoyi da wannan suna suka ta faɗa, suka ta faɗa. To suna dai suka yi har sanda Annabi ya bayyana sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda mu'minan nan suka zo suka bi Annabi Muhammad, suna suka bi wasiya Annabi Isa, wato da ya musu wasiya da zai wuce cewa wani manzo zai zo baya na, sunansa Ahmad. Wannan manzo sunansa Ahmad, kun karanta cikin littafin, sunansa Ahmad. To wannan mai sunan Ahmad, to ko baya da ya fi min ba'din mu Ahmad, wannan ma ja bil bayyinati, waɗanda qalu hadha sirrun mubin.
Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الجمعة مدنية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir mubarak karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban nan jinƙai, Ar-Rahim mai gaban jinƙai. Suratul Jumu'ati, wannan sura sunanta Suratul Jumu'ati saboda an ambaci magana Juma'a a cikin wannan sura. Madaniyatu, wannan sura Madina ta sauka. Wa hiya idza ashara ayatan, aya 11 ce. Kaga ne kamar haka: yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Yusabbihu lillahi ma fis samawati, abin da a cikin samai, wa ma fil ardi, da abin da a cikin kasai. Yusabbihu lillahi, suna tsarkake Allah. Wato yunazzihu, wato suna tsarkake Allah, wato yana tsarkake Allah. Fa lamu lamin nan za a yi sila ce don babu ne daga Qur'ani. Bi zikiri, wato ya ce bi zikiri ma, wato a cikin ambaton ma nan akwai tagalibun lil akthari, tagalibun rijal zuwa lil akthari mai yawa. Bi zikiri ma ya zo a cikin ambaton ma cewa ma fi samawati, ba ce ma fi samawati ba, don abin da amara hankali ya fi yawa. Amma dai a sani, wa in min shay'in illa huwa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kowa duk abin da Allah ya halitta shina tasbihi wa Allah, kuma duk abin da Allah ya halitta da mutum da aljani da mala'iki da kiyahu da dabbobin tudu da dabbobin ruwa, ko waɗanne iri na da na sarari, ko waɗanne iri na, kowane kowa na tasbihi, kowa na tasbihi, itace na tasbihi, komi Allah ya halitta yana tasbihi. Kuma kowane abu, kowane mutum, namiji da mace, wato ko mutum aljani ko mala'iki, kowane yana tasbihi wa Allah, kuma kowane shina tajalli ga sunansa na Allah wanda Allah ya keɓace ne. Kowane da saboda haka zatin Allah baya da iyaka. Eh, kowa yana tajalli da irin nashi ibadar da Allah ya kosar da shi da sunan Allah. Eh, Al-Maliku, wanda Allah madaukakin sarki, wanda suke shine sarki, Al-Qudusi, wato mai tsarki, Al-Munazzai, abin tsarakawa, amma la ya kumi da duk abin da bai cancanta da shi, Al-Azizi, mabuwayi, Al-Hakimi, wani, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, shi koma ga Aliyu, wa sulhihi, wato shi koma ga Hakimu. Lahu wa nasru murakkabun kenan ga ƙa'idar masu balaga. Wallazi ma fil ummiyina rasulan, wallazi shine ubangijin da yake, wallazi shi wanda yake ba sa fil ummiyina, ba sa da ya aiko da sunan manzo, wato fil ummiyina, a cikin Larabawa, al'arabi, Larabawa. Wal ummiyu, abin da aka ce ummi, man la yaktubu, wanda ba shi rubutu, wala ya karɓa shi karatu kitabun littafi, shi aka ce ummi. Kowa aka ce ba ta yi ummi banza, an shammace shi, an soke in ba da Annabi Muhammad. Sai ko Larabawa ya ce wa Larabawa ummiyuna, su kuma ayyabe su. Dan fara da aka ce mai ummi, an ayyabe, wai ana nufin wai Dan Ummul Qura, dan Ummul Qura ke ummi. In ka ga ai ummi ne, wato dan Makka ne ke, balarabe Makka ne, kaga ai an yaba. To saboda haka duk wanda ba annabi ba an ka kai mace da shi da ummiyanci, to an tabbace shi. Amma annabi ya ce mai ummi, kamar an yabe shi. Wanda suke a wannan shi ka ƙara ƙarfafa ga cewa tabbas annabi manzon Allah ne. Suna gaskata cewa manzon Allah ne, don cewa manzon Allah ya tashi bai iya rubutu ba, iya bai rubutu ba shi karatu. A lura, ba ce aka ne ya ba shi rubutu ba shi karatu. In ka kawo mai wanda abin da rubuta da ka, manzon Allah bai karanta ba, bai karanta ta, sannan bai rubuta ta. In ka rubuta suna haka, haka suna ne ma ka rubuta, in ka gwada manzon Allah bai cewa ga suna ne, sai in ka rubuta da wanda sunanka, don baya rubutu baya karatu. Amma kuma duk ilimin duniya da lahira gare shi aka ce sallallahu alaihi wasallam. Ka san iyakar ya goge. To shi ka tabbatar da aka cewa manzon Allah annabi Muhammadu manzon Allah ne. Eh, manzon Allah ne. Iyakar hikima ke ko da aka aiko shi, Larabawa suna kuri da hikima, suna kuri da hikima. Sai ga manzon Allah ya zo da Alqur'ani, eh, arabi kuma, eh, sallallahu alaihi wasallam. Ya aiko masa da sunan manzo irin wato daga cikin su Larabawa, huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi ummi ne, sai aka ce musu ummiyina. To nan da suka samu girma. Amma da ba haka nan ba, da su ma jama'a ce ba ake musu jahilai waɗanda ba su iya rubutu wa karatu. Amma samu haka sai aka ce yabo da gare su. Eh, ko dai su zan Larabawa, wato ko kuma su zai mutum ɗaya ne a ce a'a, ai ɗan Ummul Qura ne, ummi ne, ai ɗan Ummul Qura ne. Eh, ka ayyabe shi. Allah ya aiko shi ya talu alaihim ayati, ya talu shi na karanta ayati, ayoyin Allah a cikin Alqur'ani, alaihim bukratan, su bi ayata, an mata Alqur'ani aya. Wanda ke sannan yana tsarkake su, yutahhiru, suna tsarkake su da shirki, daga barin shirka. Wa yu'allimu al-kitaba, sannan shi na sanar da su Alqur'ani, al-kitaba Alqur'ani, wal hikmata, sannan shi na sanar da su abin da a cikin Alqur'ani na hikima, ma bi abin da a cikin Alqur'ani min al-ahkam, na hukunce hukunce. Wa in mukhaffafu min as-saqilati wa in la ma'qul taqdiruhu innahu wa innahu haqiqa su kafin su kasance min qabl, gabanin aiko manzon Allah, aw maji'i, gabanin zuwa manzon Allah, lafi lalali, suna cikin bata mubin, bayyana da bata bayyana ne. Wa akharina minhum.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce wa akharina, sannan da wasu kuma, wato ya aiko, wato da wasu kuma aka ba da ne ala umina ne ai, wato wasu na almawjudina, waɗanda aka samu mu'minu daga cikin su, wannan addini da masu zuwa daga cikin su a bayan su. Wannan kenan kaga nan darajoji sun bambanta. Waɗanda su ne aka aiko annabi sallallahu alaihi, wato ya iske su, sannan da wasu kuma waɗanda za su zo su iske waɗanda, da wasu waɗanda za su zo su iske waɗanda. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, aw kama qala Imam Ahmad zalika. Allah ya ce amma lamma ya koyi, amma waɗannan mutane lan yana bai riska ba, wato bihi, wato da su, wato mubina da can waɗanda sahabban da farko hisabu da wato da gabata walbai kuma da daraja. Saboda haka duk wanda ba sahabi ba, sahabi ya.
Shine magwayi alhakimu gani fi mulki a cikin mulkinsa wa sulhihi da aikinsa. Wato wa tabi'una, wato aka ne ɗin nan malam ce wa tabi'una su ne tabi'ai, wato wa tabi'una ko su ne tabi'ai, wal iktisaru takaita alaihim gare su, su tabi'ai da aka ce tabi'ai kafi mai zuwa fi bayani a cikin bayanin wajen tabi'i ta darajar sahabbai, ba sai ake tabi'i na tabi'i tabi'i a cewa ɗaya tabi'i wa aka yi da kai minu lai bayan da kuma ya isa ga bayani a ce lallai sahabbai sun yi duk wanda ba su ba, an lura sun yi duk wanda ba su ba. Kafin fi bayani wajen sahabbai a makusa fi nabiyyu wanda aka yi annabi a cikin su ala su, wato fifikon su alaman tsada ga duk wanda ba su ba min farko isa daga cikin wanda aka aiko annabi ne daga yanzu ƙasar annabi shi aka aiko ga aljannu da mutane. Wa amanu bihi, ko suka yi imani da shi, min jami'in jinsi da dukkan mutane wal jinn da aljannu ila yawmil qiyamah zuwa ranar kiyama. Li'anna kullu qarni, duk kowane qarni khairun shi yafi min bayyana ga wanda qarni da kabili qarni shekara 100 bayan shekara 100, wani ƙauni shekara 100 bayan shekara 120, wani ƙauni shekara 80 bayan shekara 70, wani ƙauni shekara 70 bayan shekara 70, wani ƙauni 60 bayan 70, wani ƙauni 40 bayan 40. Wato duk ƙarnin da zai zuwa da bakin shekara 100 ko da 20 zuwa 120, waɗannan suka wuce, waɗannan za su zo baya ba su kai su daraja ba. Sun tsere da wannan falala ta gabata da kuma fifikon da Allah ya ba su ta farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika fadlullahi, wacce ranka wato fadlullahi, wato falala ce ta Allah, baiwa ce ta Allah yufihi, Allah na bai da baiwa kansa bai sha wanda ya ga dama. Annabiya shine annabi wa man zikra wanda aka ambata a wuta ne. Wallahu Allah zul fadli babu falala ne al-abibi mai girma. Masalul ladina.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ayyuka ta ƙara bayani. Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata, ala ayyuka ana kuma ƙarin bayani akan makareta kuma wato a zalumai su ne Yahudawa. Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata, misalin waɗannan da aka ɗora wa aiki da taura, wato kullu da aka ba ma al'amar aiki biyan a taura, sun wannan ya milu ba sannan ba su yi aiki da abin da a cikinsa ba, ai lan ya malu ba su yi aiki ba bi ma biya da abin da a cikin attaura. Wani irin tinara min zati shi ne sifar manzon Allah, wato sifar manzon Allah. Wala yu'minu ba su yi imani ba kuma ne ga sifa ce sun gani sun tabbata hawa daga cikin su sun taso cikin yau hira sun komo Madina da niyyar in ya zo su gabaci larabawa ne saboda sun yi su sani ne. Amma ina wannan ma da bil bayyinati qalu hadha sirrun mubin. Allah ya bisa da Allah ya kiyaye. A misalin su ka masalin zaman, wato kamar misalin wato jaki ne ya bi asara da ka ɗauka bakin littafai ɗimbi ɗimbi, ai kutuban littafai, wato fi adami intifa'i biha, to a cikin rashin amfaninsa bi hada littafai. Yanzu ana jama'a in an kawar dila dila na littafai an ana majaki ya kai makera ko wani wuri, to Allah ya sa abin da ciki, to Allah ya sani in ba a da ba ya aka aje in ya ji wa kila in ba da ya ɗora ki suna don bai ake. To haka nan Yahudawa suke, Allah ya turo musu alheri ba su gane shi ba cikin littattafai su. A cikin kowane littafin samari an zo da sunan manzon Allah, kowane littafin samari sunan manzon Allah da daraja tai da sifa tai sun zo, amma ina Imani wanda Allah ya shirya. Wasu ko sun zo sun ganci, sun zauna da shi cikin ƴaƴansu, amma ina aikin banza sun imani ne. To shi ne Allah ya kama su da jaki. Bisa masalin nabi ladina kafaru bi ayatina. Wato masal misali alƙawar mutane allazi na wannan kazzabu suka karyata da ayatin lahi, wato ayoyin Allah, wato al-musaddiqati, wato mai gaggatawa linnabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To bisa ya munana wal maqsusu bil dhanbi, wato abin keɓancewa da zargi masu shafafe da takaliruhu, wato masalar gobi hadal masal, wato misalin wato mutane wannan misali. Wallahu Allah la yahdi al-qawma zalimina, ba shi shirye da mutane kafirai don babu zalunci da kafirci. Qul ya ayyuhal ladina hadu.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce kul ce ne da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce ne da su ya ayyuhal ladina hadu, ya ku waɗannan Yahudawa, in da an ku in kurai annabi cewa ku awliya Allahi ko awliya lillahi, ku ne waɗanda an masoya, wato majibita lillahi ga Allah da sunan nasu, na hadu auna illahi wa iba'u, ko ba ku gabe ba, na hadu wato auna illahi wa iba'u, wai cewa Uzairu ba su ce Uzairu da Allah na ba, su ko su ƴaƴan Uzairu ɗan uwan su ne, don haka su ƴaƴan Allah ne. Wa iba'u ba su ce su zuriya Annabi Ibrahim ba ne, Ibrahim Khalilullahi, kaga ne Khalilullahi wala ta Allah masoyin Allah ne, saboda kaga su ƴaƴan Allah ne, masoyin Allah ne ga ƙaryar su. An lura sun ce haka nan. Allah ya ce to inda aka wa annabi awliya lillahi min dunin nas, ko ma bayan mutane, to wanda wannan wata ku burace mutuwa in kuntum sadiqina. Ba yahude ya fi kowa tsoron mutuwa. In kuntum sadiqina, in kuntum masu gaskiya, wannan wato ta allaka ya da taura, wato ta allaka ta wannan a sharra sharadi biyu, ta allaka ya da tauro bi ta wannan ga ta wannan da ce da wannan wannan ala annal awala, bisa ga sharadin wato na farko ainu shine kaidi, wato misali ga ma'ana wai na farko abin da aka kaidi wato shine tare, wato na biyu an lura shi da tare shi ka hana ma na biyu aiki. Ai in sadakatu, ma'anarsa wai in sadakatu, in kun yi gaskiya shi za a muku a cikin rayuwa ku cewa a kan ku auliya Allah wa sallallahu Allah ku. To ku sani wal waliyu wanda a masoyi ko na gaskiya yusuru lahira, shi na zaɓin lahira. To in ya zaɓi lahira kuma ita ko lahira na ba wa sai ya mutu wa mu daura wa zuwa lahira a mutu mutuwa. To wanda mu ɗau ku burace mutuwa in kuna son ku in kun yi gaskiya na masoyi Allah. Eh, man ahabba Allah liqa Allah ahabba Allah liqa. Duk wanda ya so haɗuwa da Allah, Allah ya so haɗuwa da. Man kariha liqa Allah kariha Allah liqa. Duk wanda ya kisu wato bai ya kisu saduwa da Allah, Allah bai so saduwa da shi. Saboda haka yanzu duk da wasu Allah kuke kuma ƴaƴa ne, to kurkuru ku da Allah, kurkuru Na ƙaryata ainihin ayoyin Allah, na ƙaryata annabi Muhammad, sannan na ɓoye gaskiya, shi ne ɓoye surorin ne da suka zo cikin littafin. Wai da ni ana faɗa sarki kuma shina saka sai saka muku bihi da wannan aikin naku. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nudiya lis-salati, idan an kira wato lis-salati, wato don zuwa ga sallah, min bi ma'ana fi, min yawmin jumu'ah, wato a cikin ranar juma'a, fasau ku duɗe, wato ku tahi wa ku duɗe ila zikrillah, zuwa ga sallar juma'a, ai salat sallar juma'a. Wannan ruwaya ku rabu da saye da sayarwa, sai ku rabu da cinikayya, ai ku dudu ku gwargwada a kada kullun ciniki. Zalikum wata ranku khairu lakum, shi ya gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun san, wato kun san cewa annahu khairun lakum fa'alu, cewa shi ya fi gare ku to kai da wannan shi a dalilin wannan horo amru wujubin na. Saboda haka juma'a wato halarta ta farlu ainina, farlu ainina. Saboda haka duk wani abin da suka yi ranar juma'a, in dai aka ce mata rana ta yi zawali, to wajibi na ka bar shi ka je zuwa sallar juma'a. Wajibi na ka bar shi ka je zuwa sallar juma'a. Wannan shi ka nuna haka. Wanda ku ya ce salatu, idan wato aka ƙara sallah, wata shi ku wato ku tafi filan cikin ƙasa nan, shi ma ba amru wato wujibin na ba, a'a, amru ibahatin na, a horo ne na halacci. Dan aka ƙara sallah, in kun ga dama ku kwancin ku, in kun ga dama ku je kasuwa, in kun ga dama ku je gona, duk abin da kuka dama ku in kun ƙara sallar juma'a. Wanda ku je ku nemi ilimin, ku nemi wato min fadlin lahi, shi ne a rizqa arziki, min fadlin lahi, wato daga aikin fadlan Allah. Wannan kenan. Wasu sannan ku ambaci Allah. Wato nan wancan zikiri na sallah ba, amma wannan zikiri, wato shi wannan zikiri, zikiri ne na harshe wanda an ka saki ɗorawa, an ka ba da dama a yi tsaye ko a yi zaune ko a yi kwance ko a yi ana tafiya ko a yi shi ana aiki ko a yi shi ana komai. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله في كل أوان. Manzo Allah ya kasance shi na Salat wa tashiru bil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wato haƙiƙa, wato ku samu rabo. Shi yasa bayan Allah nada mutanen Allah, in an ƙara sallar juma'a, mutum ko da kwandon taki na sai ya ɗauka ya kuma shi bi sunnan nan, goron nan na sunna, ko da kwandon taki na sai ya ɗauka ya kai gona ya zube, sannan ya dawo. Shi dai ba zai yi ya yi nishadi liɗalibin, eh, sai ya haɗa su ko wasu bayan Allah wanda cikin gari da an ƙara sallar juma'a, ko ba da komai, mutum sai ya tashi ya kai kasuwa, ko da shi zikirin kasuwa, wasu ruwa ka kira shi zikirin kasuwa shi dawo. Eh, saboda biyan umarni, biyan umarni, biyan umarni da huɗu da kurabata. Kana sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah ya kasance ya karɓo shi na hukuma yawmal jum'ati, ranar juma'a. Wato wa qaddama kilo, wato wasu ainihin karauka, wato ko wasu karauka ko ayari, wato suka zo wani ba, sai aka buga a ɗanmu, wato manyan ganguna ganguma. Idan aka ga aka buga wurin sarakuna babban nan, eh, ni a suna ne, eh, a a a wani ba aka bugi lukuru ya don zo waɗannan karauka, aka bugi a ɗanmu, a ɗanmu, a ɗanmu, wato wanda aka bugawa wato wurin sarakuna wanda aka ce ma a jika sama ya kalli tambari, a jika sama, sai aka buga tambari, a tambari ke tambari a jika sama, sai aka buga shi. To ya aka buga shi duk gari, duk inda kake kana ji wai alamar ga kasuwanci na yaro, kamar kasuwar majin koli ce ka tasowa da can a tawo, dan aka zo wannan kasuwar komai akwai sauƙi. To sai aka yi daidai da so uku ana yi, na uku nan sai ga aya. Aka yi daidai da kowane lokaci ana ƙara sallah sai su sai a wace. Da a farkon musulunci, farko manzo Allah kafin shi sallah ya kai huɗu ba, kamar da aka yi kafin shi sallah ya kai huɗu ba. To sai daga baya, bayan wannan ta faru, sai manzo Allah ya mai da huɗu ba ce bayan sallah, sai kafin sallah. Amma da kafin bayan sallah ya kai huɗu ba. To da wannan abin ya faru, sai manzo Allah ya mai da huɗu ba kai kafin sallah. To wannan lokaci da ba wai su gudu ba a sallah ba ne ba, an riga an yi sallah an gane mutamadin kawai. Wasu ce a'a, ba a yi sallah ba, a an riga an yi sallah an gane, manzo Allah na huɗu ba. Da yake huɗu ba ba ita an yanke sallah ba, dama sallah a raka'a nawa ce? Raka'a biyu. To sai aka ɗaya biyu aka bar biyu ko me an ba da madadin biyu ɗin nan? Hudu ba. Hudu ba nan ba ce za ka ce ai huɗu ba biyu ba, ita madadin raka'a can. To kaga sun gabar huɗu ba, kaga sun bar sauran sallah, sun gaba ne Allah ya sa sun bar mutum 12. Wani ƙauli sun bar mutum 11, wani ƙauli sun bar mutum takwas, wani ƙauli sun bar mutum 30, wani ƙauli sun bar mutum 40. Nan na malamai suka daɗa juna bayani, su malaman mazhabobi. Don ai maganganu ba ne. Wanda ya ɗauki 40 da aka bari ya ce to shi jimu'a ba ta yi sai da mutum 40 kamar zawa. Wanda ya ɗauki shi ko wato mutum 30 da jimu'a ba ta yi kamar ba ta sai mutum 30. Wanda ya ɗauki shi ko 12 na har limami kamar mazhabin ta malikiya. Ya ce shi ko juma'a ba ta yi in ba ku sauran mutum 12 bayan limami. Wanda ya ɗauki takwas sun ce shi ko juma'a ba ta yi in ba ku takwas bayan limami. Haka dai malamai suka daɗa juna bayani. Wato wanda ba aka bugi a ɗaura wato tambari lokacin don zuwa ainihin karauka ne ana al'adatu, wato ga al'adar da aka saba. Baka da hannu mutane suka fita zuwa wurin wannan kasuwanci min da daga cikin masallaci, ghayra isnai ashar rajulan, wato baccin mutum goma, baccin 12. Wanda zala sai wannan aya ta sauka. Wai za ka tijarata, idan suka ga tijarata wani cin Tijaratu tijarar nan la'anna domin ita wato matsalubi ita abin neman su duna na yi ko ba bayan wasa wancan shi ba shi ba don da ba shi an yi shi na don wancan abin neman su. Wata kuka sai ku barka fil hurbati a cikin hurba kai dai wato ka'iman kana tsaye shi ya dan da malaman suka zan nuna bayani to hurba ana yin tana ko ba yi. Wasu malaman suka ce ba a yin hurba da wani ya yi to zahiriya ne. Wasu suka ce a'a, hurba ta ya kai amma ana zama tsakanin ta da yake hurba biyu. Wani ya ce amma da zahiri ko da kara kai ba za mu shafi'iyya ke wa in wa ƙa'imar da ya kurba ce ne da ku ma inda lahi abin da aka Allah ta sawabi na lada khairu shi ya fi lilladina amanu ga waɗannan da suka yi imani shi ya fi da lahi daga wasan nan shi ne ku tawarin nan wa min tijarati kuma shi ya ci kasuwar nan. Wallahu Allah khairu raziqina shi ya fi masu arzikawa. Yuqalu ana cewa kullu insani kowane mutum yurzaku wato ana azurta a'ilatahu yarzuqu a'ilatahu haka ko yarzuqu shi na azurta a'ilatahu wato wanda aka ƙarƙashin sa ai wato min rizqin Allah ta'ala wato daga arzikin Allah. Kowane mutum yana ci da abin da yake ciyarwa kayan arzikinsa daga arzikin Allah wato duk arzikin Allah duk arzikin lillahi bihi lillahi biha. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya yi mana.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta mu kowa ya mu. Bismillah.
Mai tambaya ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya halatta ga matar aure ta yi kitso da ƙarin gashi ga mijinta? Matar aure.
To ya shi ga maganar ƙarin gashi daban, maganar miji daban. Shi dai ƙarin gashi shi ne haramun. Shi a haramun, shi aka haramta. Amma da ya kitso kowane iri abin da miji suka so shi daidai na wanda ta yi. In kitso in ka so ta yi, in baya so kitso gyaran gashi in ka so ta yi. To abin da ke so, amma shi ƙarin gashi ko da shi ka so shi dai shari'a ta haramta ƙarin gashi. Shi ne kawai. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi ya yi mana.
Amin.
Allah shi gafarta mana.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu. Allah shi gafarta mu dukan musulmi.
Amin. Amin.
Uwayenmu da malamanmu da aka buga wa wanki Ubangiji Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Allah shi haɗa mu da su gidan aljanna.
Amin.
Muna roƙon ka Allah da muka karatu da Allah ka tara mu da salamu alaikum. Allah wannan wata mai alfarma don alheri da aka samu shi Allah muna da kai muna cikin za mu.
Amin. Amin.
Mutane su kula yau 20 daren 21 ana tsammanin samun Lailatul Qadr. Manzo Allah ya ce iltami shuha fi ashr al-awakhir, to neme ta cikin 10 na ƙarshe. Kuma ya ce a neme ta cikin huɗu. To kuma su kuma malamai masu da juna bayani sai bayani idan aka dace da daren huturi ya ga daren 21 na ko daren 27 ya dace da daren juma'a ana sa ran Lailatul Qadr a cikin sa. To yau ga shi mun dace da daren 21 kuma ga shi daren juma'a. Za ka ana sa ran ana kama samun daren Lailatul Qadr cikin wannan dare. Kuma kowa shi ƙoƙari shi ribaci wannan dare. Dare guda na wanda ka in ka dace za ka samu ibada ta shekara 80. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wato ibada da kai ciki wato kan Allah ya kaddara an haife ta ta shi ibada wata 4, wata 4 na da ke sa wajen shekara 80 da wani abu ne. Saboda haka kowa shi ribance ta, a yi ƙoƙari a neme ta, kuma in aka yi addu'a a yi addu'a alheri, kuma a sa ƙasar mu gaba, a sa shugabannin mu gaba. Waɗannan guda biyu akwai buƙata gare su babba. Ƙasar mu mu samu zama lafiya, mu samu kwanciyar hankali, shugabannin mu mu samu mutanen kirki, ko kuma Allah ya shirya mu da su. Wannan in aka samu wannan za a samu lafiya.
Jirgi jirgin a jirage na da jirgi ya kubure kowa ba na zuwa shi ba. To haka nan shugabanni. Saboda haka wannan dare a wa shugabanni addu'a, a wa ƙasa addu'a shina gaba, sannan a nemi iya wa Ubangiji. Allah ka sa mu cikin wannan. Aisha, Allah shi dare ita, ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, idan mun dace da daren Lailatul Qadri, ni na za ka ga ya dace? Ya ce mata, idan kin dace ki ce Allahumma inni Allahumma innaka afuwun tuhibbu karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda abin da aka so nan, wato a nemi ainihin yayewa Allah, an lura, sannan a nemi samun lafiya ga Allah. Wannan babu kuma su a roƙon mana ƙasar mu, Allah ya ba mu zama lafiya. A roƙon mana shugabannin mu, Allah ya shirya mu. Wannan shi ne abu mai kyau. In al'amari zai lalace da jama'a, ana da wasu da lalatattun shugabanni. In shugabanni suka halaka, to kowa ya halaka, don su ba ɗauke da rayuwar jama'a. Allah ya sa mu dace. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Muna roƙonka Allah madaukakin sarki, amana da ka ɗora musu, Allah ka musu arzikin wato cika wannan amana.
Amin.
Ubangiji madaukakin sarki ka musu amana, ka musu arziki na cika wannan amana da ka ɗora musu.
Amin.
Muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka ba su iko yi mana adalci.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu iko musu da'a.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu da nasu. Ka tsare mu, ka tsare su, ka mu da yadda muka da mu da su.
Amin.
Don alfarma alqur'ani.
Amin.
Allah muna roƙonka ya yi musu ya yi musu duka, Allah ka biya mu.
Sallallahu.
Yan uwanmu da ba su da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Yan uwanmu da suka gabace mu irin su da malami ya ce da muna nan tare da shi, irin su malam Muktaru da muna nan tare da shi.
Amin.
Dukkan su da sauran yan uwa da suka gabata, Allah ka musu rahama.
Amin.
Allah don albarkar wanga dare da muka tsammanin alheri cikin Ubangiji, Allah ka ji su.
Amin. Amin.
Allah ka tsarkake yan waye. Allah muna roƙon ka tara mu da rahama, ka tara da rahama don albarkar manzon Allah.
Amin. Amin.
Ya yi sauran ya yi musulmi, Allah ka jira mu da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka jira mu da su. Allah muna da bukatu zahirai da batinai.
Amin.
Allah muna da bukatu na daban-daban, muna da lafi, muna da wanda muka sani, muna da wanda kai ka san mu san su. Allah muna roƙon ka duka mana arziki yanzu don alfarman manzon Allah, don alfarman wannan wata mai alfarma, don alfarman wannan wata mai alfarma.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah muna roƙon ka sa mu cikin waɗanda ka ɗauka cikin wannan wata.
Amin.
Allah duk alherin da aka samu cikin watan ka, Allah ka bar arzikin samu ne.
Amin.
Duk shirin da aka ji tsoro ne cikin watan ka da sauran watanni, Allah ka nisa samu gare su don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka, ya mu masu neman aure maza da mata, Allah ka ba su. Wanda ka ba kuma aure, Allah ka ba su zama lafiya.
Amin.
Allah ka hore musu abin tsakani.
Amin. Amin.
Allah ka hore musu abin alfarman manzon Allah. Ya Allah ka gini ta addini da zaman, Allah ka taimake su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Ɗan uwanmu da ya ɗan wanda aka takardu ga sunan da haɗuwa babu aiki, Allah ka ba su aiki don alfarman manzon Allah.
Amin. Amin.
Allah ka ba su aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka dukkan mu, Allah ka ciyar da mu cikin taskaka.
Amin. Amin. Amin.
Allah muna roƙonka farashi na ƙasar mu wurin ƙasashe da ya lalace tashi, Allah ka sauka mu da shi. Kuma Allah ka ba hore muna da shi don alfarman manzon Allah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka waɗanda suka taso har suka kawo kusa da mu, Allah muna roƙonka Allah ka kurma kai su magani.
Amin.
Allah ka kai da su ta ruwan tsari. Allah muna roƙonka waɗannan mutane masu yiwa, Allah ka shirya mu.
Amin.
Waɗanda ba su yiwa, Allah ka karya mu.
Amin.
Allah da su da masu taimaka musu ta kowane hali, Ubangiji Allah ka karya mu.
Amin. Amin.
Allah ka muna magani. Allah ka kawo mana ƙarshen su don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka wannan aiki mai albarka ruwa ba da muke yi, waɗanda suka taimaka mana a kansa, Ubangiji Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatun mu, biya nasu.
Amin.
Allah ka muna da muka da muka da muka.
Amin. Amin.
Allah ka sa mu kamar da muka ka sa mu da don Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙon ka ba mu kwanciyar hankali, zama lafiya a cikin ƙasar mu, tsare mu da imanin mu, tsare mu da addinin mu, tsare mu da musuluncin mu, tsare mu da dukiyar mu, tsare mu da kaddarorin mu, tsare mu da iyalin mu, don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙon ka biya bukatun mu zahira wa batina, ka biya bukatun yan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu.
Amin. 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 Amin.
Allah muna roƙon ka bayan Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don girman Alqur'ani, don girman saukar da Alqur'ani, don girman kafin gama Alqur'ani, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Abin da malam roƙon mana Allah shi amshe shi. Malam, Allah ya ƙara taimakon. Allah ya ƙara raya gidanka, ya ƙara raya zaman ka, ya raya zuri'arka. Dukkan malaman da iyayenka, Allah ya sa musu albarka. Allah ma Allah ya taimake ka. Duk wanda ya zo wannan wurin, Allah ya biya wa kowa buƙata. Allah ka yi mana arzikin mu yi katar da lailatul qadari, mu yi ibada mai yawa kuma mu karɓaɓɓa. Allah ka ji dukkan marigayenmu. Mu kuma Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani.